Dole ne ko ba a kira ni ba, ni zan kira da kaina in ce don Allah ina nema, don Allah a taimaka mani. Sai mutum ya ce sai na zo ya kwanta da ni sannan ya bani kuɗi, sannan in tahi. Sai ya kwanta da ni ya bani 500, ₦1000, sannan in zo a yi sanwa, ko mu sai gari ko mu sai taliya, sai mu dafa.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kai tsaye kuna kallon tashar Zanzaro TV wadda take online, inda muke kawo muku abubuwa na al'ajabi, mamaki, ban tausayi, wani lokaci ma har da ban dariya. Wannan baiwar Allah da kuke gani, asalinta ba musulma ba ce, asalinta Kiristan ce. To sai ta auri wani bawan Allah, da ta aure shi sai ya musuluntar da ita. Bayan ya musuluntar da ita ne kuma sun yi shekara wa shekaru har sun haihi ɗiya uku. Bayan sun haihi ɗiya uku sai Allah ya mai cikawa. Yanzu haka maganar da ake yi, ba ta da kowa, ba ta da komai, sai ta yi yawon karuwanci sannan ta samu abin da za ta ciyar da ɗiyanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhanallah. Jama'an musulmai, ku taimaka ku agaza ma wannan baiwar Allah da tallafin da za ta yi jari domin ta riƙe kanta, ta riƙe kanta, ta daina wannan ɗabi'a wadda bata dace ba. Kuma ma wani abu na ban tsoro da ban mamaki da ban tausayi ga ita wannan baiwar Allah, mutane da yawa kiristan suna ta kiranta, suna janta ta koma kiristan, duk abin da ta kaso za a bata. Ta ce ita ba za ta yarda da wannan ba, ta dai hankuri ma ta tsaya cikin musulunci, ko mutuwa za ta yi ta mutu nan. Amma kuma wani lokaci sai ta yi tunani ta ga cewa kai, ƙara ma dai ta koma kiristancin nan da wannan abu da take ciki. Yanzu za ku ji yadda za mu tattaunawa da ita, za ku ji bayani dalla-dalla tun daga farko har ƙarshe. To ki gabatar mana da kanki.
To, da sunana Gloria, amma yanzu sunana Maryam Usman.
To, bayan Allah, menene yake tafe da ke?
To, ba mu da komi ne, abincin da za mu ci ba mu da shiya. Shi yasa sai na je na yi karuwanci sannan in zo in ci da ɗiyana. Duk ranar da ban hita na je na yi karuwanci ba, to ba za mu samu abinci da ni da ɗiyana ba rana. Haka za mu zauna da yunwa.
To baki da miji ne?
Ba ni da miji.
Ya aka yi, ina mijin? Ya rasu ne ko dai ya yi tafiya?
A'a, rasuwa ya yi, Allah ya mai cikawa nan Bukkuyum.
Na'am. To misali shi kamin ku yi auren ne kin musulunta, ko dai sai da kun kai aure kin ka musulunta da shi?
A'a, sai da mun ka yi aure, sai da na musulunta sannan ya aure ni. Mahaifin shi ya ce kai ya aure ni ya sai na musulunta sannan zai aure ni. Ni kuma na ce na'am, na yarda, tunda ina son shi kuma ina son musulunci. Sai na yadda an ka musuluntar da niya, sai mun ka ɗaura aure.
Da shi wancan wanda ya Kenan shi ya musuluntar da ke?
Da shi wanda ya rasu. Shi ya musuluntar da niya.
Na'am. Asalin ki to ina ce?
Ni asali na 'yar Kaduna, cikin Kafancan muke.
Na'am, wani yare ne kike?
Mu Katafawa ne.
Katafawa. Na'am. To me ya ja ki kin ji kina son addinin musulunci?
To, na ga addinin ni shawa ya bani. Shi yasa ni kuma na ce ina son shi, zan musulunta don mu yi aure.
Ina mahaifiyarki ko mahaifinki?
Mahaifiyata tana nan da ranta, mahaifina ya rasu.
Ya ɗau shekara nawa da rasuwa?
Ya yi 25.
Shi kiristan ne ko musulmi?
Shi kiristan ne.
To mahaifiyarki fa tana ina?
Ita kuma tana nan tare da niyya, ita kuma musulma ce, ya musuluntar da ita.
Wayan musuluntar da ita?
Shi mai gidanta wanda take tare da shi.
To ina yake yanzu hala?
Yana nan Kano.
To ita ya ƙyale ta ne ko da ya sake ta?
Bai sake ta ba. Tun da ya aure wata can, shi kenan ya ƙyale ta. Gaskiya da muna jin daɗi lokacin da bai aure, da bai je Kano ba. Muna jin yana yi mana abin da muke so, amma tun da ya tafi Kano ya yi aure sai ya ƙyale ta. Ko aike bai yi mata. Sai dai ni na hita in je in biɗa abin da za mu ci sannan mu ci.
Ki biɗi abin da za ki ci da wace sana'a?
Za mu ci Da karuwanci.
Na'am.
Sai na je na yi karuwanci sannan in dawo A aza sanwa mu ci abinci.
Kuma talauci ne da rashi da baki da kowa duniyar ga shi yasa kike wannan sabga.
Eh, shi yasa ba ni da kowa, shi yasa nake yin wayannan sana'a hakan.
Ina ƴan uwan mijin naki suke?
Suna nan Neja.
To su babu wani taimako da suka yi maki?
Ba taimakon komi da sun kai mani. Ko kira na ba su yi, in na kira su ma ga waya yana ringin ba su ɗaukawa. Sai na hita iskan su, mama na ta ce in hita iskan su akwai Allah.
Na'am. To misali ƴan uwanku yanzu da su har yanzu Kiristawa ne, ba su karɓi addinin Musulunci ba. Shin akwai wata tsangwama da suka yi muku koko?
Eh, sun yi da mu mu dawo Christian, mun ce a'a, ba za mu dawo ba. Mu dai mun yi son mu zauna cikin musuluncin nan. Wahala ba ta kashewa sai kwanan mutum ya ƙare.
Sun ce in kun dawo Kiristanci ne za su ba ku duk abin da kuka so.
Sun ce sai mun dawo Christian, in mun ka dawo to za su ba mu duk abin da muke buƙata, amma in ba mu dawo ba Allah ya kashe mu haka nan.
In ji su ƴan uwan naku Kirista.
In ji su ƴan uwan namu.
Na'am.
Tunda akwai abun, akwai hali, amma sun ce ba su taimaka mana sai mun dawo muna zuwa coci.
To yanzu in baki hita ba kenan ɗayanki da mamanku babu wani abu da suka ci.
Sosai haka nan ne, in ba ni na hita na je na nema kuɗi ba, na je na yi karuwanci na nema kuɗi ba, to haka nan za mu zauna da yunwa.
Na'am. Da ɗayanki da mamaki.
Da ɗiyana da mamana.
Na'am. Shi mijin naki da ya rasu babu abun da ya bari.
Babu abun da ya bar mana, bai bar komi ba.
To yanzu ya kike ji bisa wannan yanayi da kike ciki?
To, ni dai ban jin daɗin yanayin ga da nake ciki, har dai hitan da nake yi in je in yi karuwanci. Ni musulma ban jin daɗi haka nan, to amma dole ne sai na hita saboda yara. In ba mu samu abin da mun ci ba, haka yaran nan haka za su tsaya suna ta mini kuka. In na ce babu, ba su san babu ba, sai su ce in ba su. To da na ce musu babu ɗin nan, sai in fara, sai yaro ƙaramin ya fara ce mani in ba shi babu, sai hawaye na ya fara zubo mani ina kuka. To dole ne ko ba a kira ni ba, ni zan kira da kaina in ce dan Allah ina nema, dan Allah a taimaka mani. Sai mutum ya ce sai na zo ya kwanta da ni sannan ya bani kuɗi, sannan in tahi. Sai ya kwanta da ni ya bani 500, ₦1000, sannan in zo a yi sanwa, ko mu siya gari ko mu siya taliya, sai mu dafa.
Da ke da mahaifiyarki?
Da ni da Mahaifiyata da yarana, sannan mu ci.
Dole sai kin fita ɗin.
Dole sai na hita na je na karuwanci nan sannan in samu abin da za mu ci. In ban hita ba haka za mu zauna da yunwa.
To ko akwai wasu waɗanda ki taɓa neman taimako gare su, ko manya haka ko masu kuɗi ko 'yan siyasa?
Eh, na tafi wajen masallacin Umar Kanuma. Na je na kai kuka na wurin. Sai dai a bani ne 2,000, a bani 1,000, a ce mini in yi haƙuri. Na san komi lokaci yanzu sai a hankali. Sai in ce to, sai in dawo in zo in zauna. Tun ranar da na je an ka so uku na je ana bani 1,000, 2,000, ₦1000, ban ƙara komawa kuma ba.
Yanzu inda kuke zaune haya kuke ko gidanku ne?
A'a, haya ne muke yi.
Ina kuke samun kuɗin biyan haya?
Shi wannan shi mahaifin na shi wanda ya aure mamata yana biyan kuɗin haya.
Zuwa
Amma dai kuɗin abinci bai bamu, amma kuɗin haya kuma bai son kuɗin haya da zai wuce 20,000 ko 30,000 bai so.
Duk gaba ɗan ku ɗaki guda kenan kuke kwana?
Ɗaki guda muke kwana.
To yanzu bayan Allah, wani kira zaki ga al'umman musulman duniya baki ɗaya?
Ni dai ina son musulmin Allah da wanga da jawabin ga da na yi, ina son don Allah a taimaka mani, ba don halina ba, don Allah a taimaka mana hanni haɗiyana. Wallahi ba mu da abin da za mu ci. Sai na je na yi karuwancin ga sannan zan samu abin da za mu ci da ni da ɗiyana. Shi nake nema, taimako nake nema ga al'umma a taimaka mani, ba don halina ba, don Allah.
Idan misali kina so a taimaka maki da jari ne wanda za ki riƙa wata sana'a da za ki zanki ciyar da ɗiyanki kenan ko?
Eh, ina so a taimaka man da jari wanda zan dinga ci da ɗiyana in bar wanga karuwancin da nake yi, yanda zan samu mijin da zai aure ni.
Da kuma wurin zama ko?
Da wurin zamana.
Na'am. To misali ko ga masu buƙatar su taimaka maki, ko su ji inda kike. Misali yanzu kina da account number?
Eh, ina da account number.
To karanta ta.
18 03 95 15 99.
Wane banki ne?
Access Bank.
Sunan?
Maryam Usman.
Ko kina da number waya?
Eh, ina da number wayata.
To karanta mana ita.
070 25 19 66 74.
Masu buƙatar su san inda kike. Yanzu kina zaune a wace shiya ce?
Hayin Malam Sani.
Hayin Malam Sani.
Eh.
Gusau, jihar Zamfara ko?
Eh, jihar Zamfara.
To da fatar Allah Ubangiji ya sa a dace. Jama'a musulmai, don girman Allah ku taimaka ku agaza ma wannan baiwar Allah ku ceto ta. Na diban irin halin da take ciki, sai ta yawon karuwanci sannan ta samu abin da za ta ci. Ga ta da ɗaya, ‘yan uwanta gaba ɗaya manya-manyan hamshaƙan masu kuɗi ne Kiristan, sun ce in suna so su dawo Kiristanci duk abin da suka so duniyar ga za su ba su. Don girman Allah ku taimaka ku agaza ku ceto wannan baiwar Allah da ita da mahaifiyarta. Don girman Allah ku taimaka jama'a musulmai. Talauci da tsananin rashi ne ya sa wannan baiwar Allah take karuwanci. To Allah ya sa a dace.